الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina jin wannan shine karatunmu na biyar a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wanda yau za mu shiga babi na biyu. Yau ranar Lahadi, ina jin yau 3 ko 3 ga watan uku, hijira Annabi sallama 1448, wanda ya daidai da 16 ga watan takwas, shekara ta 2026 miladiyya. Mun zo babul aniya. Idan an ce aniya, jam'i ne na ina. Ina shine mazbi, wata jaka, wani mazbi, wani kwano da ake zuba ruwa don a yi amfani da shi wajen tsarkaka, kamar alwala, kamar wanka da sauransu. Mufrad ɗinsa shine ina, ina'u. Jam'insa shine aniya. Larabci na da wani abu jam'ul jam'i, wanda shine awani. Larabci bayan yayi jam'i kuma shi ma jam'i yana da jam'i, kamar alfu dubu, alaf, da kuma uluf. Mun gane? To me yasa aka yi magana akan mazubi bayan ana maganar tsarki? An yi maganar mazubi ne saboda shi ruwan ai akwai inda ake sa shi, to inda yake ma ya kamata ya zama mai tsarki. Misali yanzu butar alwala, kwanon alwala, bokitin wanka, daron wanka, to shi ma dole ne ya zama mai tsarki. Shi sa dole a samar da mazubin da ya dace da babin. Sannan kuma wannan mazubin zai iya zama na kwano ko na ƙarfe ko na roba ko na fata, duk zai iya zama. To da haka shi mazubi yana daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya hore mana a duniya. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an min huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah shine wanda ya wato ya halitta muku duk abin da yake bayan ƙasa don ku yi amfani da shi. To wannan shine. Kowa gane yanzu mazubin da ake zuba ruwan ake magana a kan shi. To a cikinsa akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta ba. Wannan ya kawo mu zuwa ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na malam ya ce an Huzaifata ibn al-Yaman radiyallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la tashrabu fi aniyati adh-dhahab wal fidda wa la ta'kulu fi sihafihima fa innaha lahum fi dunya wa lakum fil akhirah. Muttafaqun alayhi. Da hadisin da kaji an ce ma muttafaqun alayhi, ana nufin wanda suka fitar da shi su ne Bukhari da Muslim. Muna ganewa? To wannan hadisin zai nuna mana akwai irin mazubin da bai kamata mu yi amfani da shi ba, ko da na buta ne, ko da na kwano ne, ko na daro ne, ko na bokiti ne, ko kofi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda. Kada ku sha daga wato kada ku sha a cikin mazbi wanda yake na zinare ko na azurfa. In dai mazubi an yi shi da zinare ko an yi shi da azurfa, to kada ku sha ruwa a ciki. Wala ta'kulu fi sihafihima, kada ku ci wato daga kwano, ma'ana dai wato abin da ake zuba abinci a kai kowane iri ne, to kada ku ci a ciki in dai an yi shi da zinare ko an yi shi da azurfa. Kwano ne ko food flask ne ko plate ne ko me, in dai an yi shi da zinare ko da azurfa, To kada ku ci a ciki. Kaga an hana mu sha a ciki, an hana mu ci a ciki, wanda kuma kaga mazubi ne ai. Sai ce fa innaha lahum fid dunya, domin wannan na kafirai ne a gidan duniya. Wa lakum fil akhirah, naku ne kuma a gidan lahira. To me za mu koya cikin wannan hadisin? Abubuwa ne kamar haka. Na farko dai, annahyu anil akli wash shurbi fi aniyati adh-dhahabi wal fiddati wa sihafihima. Hani na mutum ya ci ko ya sha daga mazubin da yake na zinare ne ko na azurfa, ko kwano na zinare ko na azurfa, haramun ne wannan. To wannan wani irin hani ne? Wannan hani ne na taharimi da hani, an haramta ma. Sannan kuma wannan yana nufin hukuncin ya haɗe maza da mata, domin ana magana ci ne ko sha. Namiji yana ci yana sha, mace tana ci tana sha. Da haka haramun ne su ci ko su sha a cikin mazubi na zinare ko na azurfa. Abu na huɗu, annahyu an isti'maliha fil akli wa shurbi, ya ummu isti'malaha li ayyi manfa'a illa ma udhina fihi. Da aka ce an hana ci an hana sha, ya hana ta ko ina ba za ka yi amfani da shi ba, sai iya ta inda shari'a ta ce a yi amfani da shi. Misali, mata za su iya sa abin wuya, sarƙa ta zinare ko ta azurfa, ko awarwaro ko zobe. Wannan shari'a ta ba su dama su amfani da shi. Sannan mu fahimci cewa su ma da aka ce nasu ne a gidan duniya kafirai, su ma shari'a ba ta son ta yi amfani da su, amma tunda in ba imani ko ka je ka yi da'a ga Allah, na da'an me za ta yi ba? Dole sai ya zama akwai imani a ciki. Muna gane ha? To wannan shi yana daga cikin abin da hadisan suke nuna mana. Sannan wani hadisin ya koya mana saba wa kafirai ko Yahudawa, domin mun kalli wani hadisi na Bukhari da Muslim yana faɗa cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala khaliful mushrikina waffiru liha. Manzala sallallahu a wannan hadisin ya ce ku saba mushrikai, ku cika gemu. Ashe mushrikai ba sa yin gemu, ba sa yi. Muna gane wannan yasa malamai suke cewa aske gemu haramun ne, li'anna fiha tashabbuhan bil mushrikina, domin a cikin aske gemu akwai kama da mushrikai, ba sa barin gemu. Muna gane da aka gemu, kaga a nan gurin an koya mana cewa mu saba wa mushrikai saboda ba sa barin gemu. Amma sai ga kamar mun mai da shi ma al'adar mu cewa kawai mutum ya aske gemu. Kuma abin da zai baka mamaki shine, na baka wannan a matsayin assignment, ka kalli duk wasu manya da suke a Izala ko a ɗariƙa, manyan za ka suna da gemu. Ba za ka taɓa ganin hoton Ibrahim Inyas ba gemu ba, babu. Ka binciko duk inda za ka samu hotonsa sai ka gan shi da gemu. Duk wani babban malamin ɗariƙa za ka samu shi da gemu, saboda gemu addini ne. Duk wani malami ɗan Izala za ka gan shi da gemu. To amma sai ga kuma wani ya fito yana yaƙa gemu, tare da cewa manzo Allah sallallahu bai taɓa zama ba gemu ba, sahabbai duka su da gemun su. To hadisi na biyu da yake nuna mana saɓa wa kafirai ko Yahuda, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya khaliful Yahuda, saɓa wa Yahudawa, fa innahum la yusalluna fi ni'alihim, domin su ba sa yin sallah da takalmansu, wala kifafahum ko kuffinsu, to ku saba musu. Shi sa ga ana magana shin sallah da takalmi, sallah da takalmi ya halatta. Annabi da sahabbai sun yi sallah da takalmi. Manzo Allah sallallahu wata rana yana wa sahabbai limanci da sallah da takalmi, sai aka ya cire. Sahabbai su ma duka sai suka cire. Bayan an gama ya ce, Me yasa kuka cire takalman ku? Suka ce gani muka ka cire naka, shi yasa muka cire namu. Ya ce a ni nawa mala'ika Jibril ne ya zo ya ce mun akwai wannan abin da yake da jasa a kasan takalmi na, shi yasa na cire. Shi yasa wani sahabi, in ka kalli hadisin Amr ibn Shu'aib an abi an jaddi, Yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah wani lokacin ba takalmi, wani lokacin da takalmi. To amma kuskuren da mutane suke yi, da abin da aka ce ma ya halatta ka yi, to sai ka duba in ka yi kuma wani irin fa'ida zai bayar da wani irin cutarwa. Wani yan kana sallah takalmi zai ce ma kafiri ne ma, tare da cewa a musulunci kuma ba haram ba ne. Wani kuma zai ce ma ya yarda a yi sallah takalmi, amma a je a samo sabon takalmi wanda ba taɓa taka ba. Duk wannan ba hujja ba ce. Domin Annabi sallallahu ya nuna cikin hadisinsa cewa idan mutum ya zo cikin masallaci, to zai duba takalmin, in ba wani datti a kai sai je sallah a kai shi, ba wani najasa. In kuma da akwai sai ya goge da ƙasa, wannan shine tsarkin. To shi addini haka ake yin sa da nassi da hujja, ba wai da hayaniya da molanka ba. Amma yanzu ka duba za ka ai mutanen da ba sa karatun addini su ne suke hukunta mutane addini. Allah ya sa mu dace. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يشرب في إناء الفضة إنما يجرجر في بطنه نار جهنم. شما wannan muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, Ummu Salama ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: alladhi yashrabu fi ina'il fidda, duk wanda yake sha a cikin mazubi na azurfa, innama yujarjiru fi batni, ba komai yake sha wa kansa ba, yake kwankwadar wa kansa ba, wato abin da yake kwankade, abin da yake sha a cikinsa ko abin da yake kwankwada a cikinsa, nara jahannam, shine wutar jahannam. Kuma haka zinaran ma. To kaga wannan duk ba za ka yi amfani da su ba. Kalmar yujarjir shine sha da ƙarfi, shine yujarjir. Muna gane ka sha abu da ƙarfi ka ja shi, shine yujarjir. Wasu malaman kuma suka ce jarjara shine sautu jar'il insani lil ma, wannan jan da ɗan adam yake na kwat kwat kwat, wannan shine aljarjara. Ma'ana kamar yana shawo kansa ko yana kwankwaɗa wa kansa wutar jahannama in dai zai ringa sha daga mazubi na azurfa. Wannan hadisin shi ma koya mana tahrimu shirf fi ina'il fidda wa mithluhu wa mithlihi الذهب ومثله الذهب. Haramcin sha a mazubi na wannan na azurfa, amma ana nufin hadda zinare, ba iya azurfa ba. Shi ma zinare in ka shawo kamar kana shawo kanka wutar jahannama. Malam a nan ya ce wan nususu shar'iyya, nassoshi na shari'a, kathiran da yawa, ma tazkuru shay'an wa tatruka mithlahu wa ma huwa aula minhu. Sai ga nassin shari'a ya zo ya ambaci wani abu, sai ya bar ɗayan, ba dan bashi ba, dan ya san za ka kawo shi, kila ba dan ya fi shi hatsari. Kaga alfidda, az-zahab ya fi alfidda haɗari. Na ga tun da kawo alfidda, to kuma kai ma da kanka za ka kawo az-zahab, ko kuma a'a, da alfidda da az-zahab a hadisai da dama an cewa haramun ne ka sha a ciki, da kan ambaci ɗaya ana nufin har ɗayan. An gane? Shi yasa wani guri a cikin suratu an-nahl da ya ce sarabila taqikumul harra. To nan gurin abin da ake nufi ai taqikumul harra wal barda, da suke kare ku daga tufafi, da suke kare ku daga zafi da kuma sanyi. To a wannan hadisin akwai abin da ake kira al-wa'id shadid, narko, narkon azaba mai tsanani da Allah ya ambata ala sharibi fi ina'il fiddati, akan wanda yake sha a mazubi na azurfa da kuma zinare. Sannan abu na uku, hadisin fil hadisi isbatul jaza'i fil akhirah. Hadisin ya tabbatar da cewa akwai sakamako a ranar lahira, tunda ya ce alladhi yashrabu fi ina'il fidda innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam. Sannan abu na huɗu ya nuna cewa sakamakon da za a ba mutum shine zai zama yayi daidai da abin da ya aikata.
An gane ko? To wani dalili ne yasa aka ce ka a sha a mazubi na azurfa ko na zinare? Wasu daga cikin malamai suka ce dalilin shine kar ɗan adam ya zama yana da takama da jiji da kai, ai shi yanzu baya sha a na roba, baya sha a na glass, baya sha a na kaza, a shi yana sha ne a na zinare da azurfa. Ka san dan yana da alfahari, musamman Bahaushe. Yanzu Bahaushen bai da kuɗi za ku ringa rayuwa da shi iri ɗaya, amma yana ɗan yin kuɗi zai ce ba na tashi sai ƙarfe kaza, ba na cin abinci iri kaza. In dai mutum ba wai ba shi da lafiya ba, wani ƙiri-ƙiri zai taso da tuwo ya girma fa, amma yana girma yana ɗan abin da zai cin aini ba na cin tuwo. To wadata ce. In ba wadata sai ya ci wannan tuwon gaya ba miya, ko kuma ya sami miyar kuka, tsorar ta kuka, ba mai ba nama, kuma ya ci haka. Allah mun gane. To addinin musulunci baya son takama. Kullum addinin musulunci yake ka ringa saukar da kanka ƙasa. In abin duniya Allah ya baka, ka koyi darasi guda biyu: ba dan Allah ya baka ba da ba za ka samu ba. Kuma abu na biyu, ka ɗauka cewa wanda bai samu ba, ba wani zane Allah ya ma da ya nuna cewa ka fi shi ba. A'a, Allah ya bayar ne akan ka'idar nahnu qasamna bainakum ma'ishatan fil hayatid dunya. Allah ne ya raba rayuwar duniyar. Abin da ake takama da shi ne ko ake jin cewa an yi wani abu shine abin da wannan aikin ka ne. Shi ma ba alfahari za ka yi ba, godiya za ka yi ga Allah saboda ka yi ƙoƙarin ka, Allah ya taimake ka. Misali ilimi, ilimi wannan sai ka dage za ka samu, ba za ka je kawai kana zaune ka sami ilimi ba. Ba yadda za a yi, ba zai yi ba. Kamar Allah ya ma sura mai kyau, wannan duk ra'ayi duk baiwa ce ta Ubangiji. Allah ya ma arziki, Allah ya ma wadata, Allah ya ma lafiya. Za ka zo dan Allah ya ma lafiya kuma ka rinka kushe wanda bai da lafiya ba. Da Allah ya so kai ne mara lafiya. To addinin musulunci baya son takama, sannan baya son a karyar da zuciyar talaka ya ringa ganin kamar Allah bai son sa. Shi yasa wasu malaman suka ce wannan an hana yin wannan ne dan ai wa dan adam tarbiyya. Da Allah mun gane? Dan ga wa dan adam tarbiyya. Shi yasa zaga abubuwa da yawa na alfahari, to addinin musulunci ya hana amfani da su. Misali in muka kalli hadisin Abdurrahman ibn Abi Laila, yake cewa sun kasance wata rana suna gurin Huzaifatul Yamani, sai Huzaifa ya ce a kamai abin da wani abu da zai sha, a kamai ruwa ko wani abin sha. Haka sai wani ba majushi ya ajiye mai mazubi, ya bashi mazubi a hannunsa. Sai Huzaifa ya faɗa, ya ce na hana shi, na hana shi, amma haka yake kamu. Ya ce ni kuma na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la talbasul harira wad dibaja, kada ku ringa sa tufafin alhariri ko kuma na divaj. Sannan sai ce wala tashrabu fi aniyati adh-dhahab wal fidda, sannan kada ku sha daga wato mazubi na zinari da azurfa. To sannan mafi girman illar da ta sa aka hana shine dan kai riko da umarnin Allah, sannan da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin ibada. Duk wadata ka ba za ka sha daga wannan matakar kai musulmi ne. Allah mun gane? Duk wadata ka ba ka sha da wannan matakar musulmi ne. To wannan shine abin da ya shafi mazubi, dan dan adam ya san mazubin da zai amfani da shi. To mun kalli hadisi na gaba, wa an ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha dubiga al-ihab faqad tahura. Akhrajahu Muslim wa inda al-arba'ati ayyuma ihabin dubig faqad tahura. Shi kuma wannan hadisin Muslim ya fitar da shi, sannan mutum huɗu sun fitar da shi. Su waye mutum huɗu? Kullum ina tambaya akan mutum huɗu dan mu riƙe sosai. Na'am, yawwa, a cire Imam Ahmad da Bukhari da Muslim, sai a ɗauki Abu Dawud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i da Ibn Majah. To wannan su ne arba'a. To wannan akwai lafazi ne guda biyu, akwai lafazin Muslim, akwai lafazin al-arba'a. To lafazin Muslim da dubigal ihabu faqad tahura, idan an ji mai fata to ta zama mai tsarki. A samu fata ko da ta mushe ce, fatar rago wanda yake mushe sai aka jeme shi ya zama mai tsarki, za a iya shimfiɗa shi a yi sallah.
Ana ga masallaci akwai buzu, amma buzun ai ba a kawo sai an jeme shi, an gyara sai a kawo shi masallaci, ya halatta. Da mun gane wannan buzun ko na rago ne da aka yanka sannan aka cire, ko kuma a'a an zo an same shi yayi mushi, sai a cire fatar sai a jeme ta, ko fatar mushi ce ana jefe ta, ana jeme ta, ta zama mai tsarki. Shine idza dubigal ihabu faqad tahura. Idan aka jeme fata, to wannan fatar ta zama mai tsarki. Wannan shine lafazin Muslim, idza dubigal ihabu. Amma lafazin Abu Dawud da At-Tirmizi da An-Nasa'i da Ibn Majah shine ayyuma ihabin dubiga, kowace irin fata ce idan aka jeme ta, faqad tahura, wannan fatar ta zama mai tsarki. Haka za a iya kwanciya akai, za a iya komai da ita. Allah mun gane? To sai hadisi na gaba. Muna gane ana cewa al-ihabu, in an ce al-ihabu to fata wato ta dabba kafin a jeme ta. Wa an Salama ibn al-Muhabbik, an karɓo daga Salama ɗan Muhabbik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dibagu juludil maitati tuhuruha, je mai fatar mushi shine tsarkake ta. An gane, kamar yanzu sa ko raƙumi da ya bushe, za a iya cire fatar a jeme ta, to ta zama mai tsarki, za a iya ibada a kanta, za a iya shimfiɗa a ɗaki a yi ado. Shi kuma wannan hadisin Ibn Hibban ne ya inganta shi, shi ma darajar wannan hadisin sahihi ne. Shi sa Hafiz Ibn Hajar yake cewa shi wannan hadisin na biyu da aka ce Ibn Hibban ya inganta shi, ba aka ce a cikin littafin ba. To sai ya ce wannan hadisin Imamu Ahmad ya fitar da shi, Imamu Abu Dawud ya fitar da shi, Imamu Nasa'i ya fitar da shi. Hafiz haka Hafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin Talkhisul Habir, ya da wani littafi Talkhisul Habir. To ya a ciki ya ce Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisin da Abu Dawud da Imamu Nasa'i da Baihaqi da kuma shi Ibn Hibban din, kuma isnadin hadisin sahihi ne. Sannan akwai riwayar da ta zo cikin Addara Qutni, shi kuma cewa dibagul ihabi tuhuruha, kaga lafazin da bambanci, ya ce je mai fata shine wato tsarkin wannan fata din. To za mu ƙara da hadisi na gaba. Wa an Maimuna radiyallahu anha marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi shatin yajrunaha. Manzala sallama ya wuce ya ga wata akuya, mutane suna janta za su je su jefar. Faƙala sai ce lau akhastum ihabaha, da ma kun ɗauki fatarta, ita wannan akuyar da kuke za ku je ku jefar, da kun ɗauki fatar. Wannan ce irin fata ce, bagaruwa ce ko ƙirya? Eh, bagaruwa ce? Aka bagaruwa take? Wannan ba tsamiya ba ce, wannan ba ƙirya ba ce, ita ce bagaruwa? Wannan bai ce? Da muna fassara da bagaruwa, amma na kamar ana ya fi kama da ƙirya. Bagaruwa ce wannan? To wallahu alam. Kamar kuma ai ganyen za ku duba, kamar ganyen ba na bagaruwa ba ne. To shi sa wasu ke fassara shi da ƙirya. Waɗannan ƴaƴan akan yi amfani da su da ruwa sai a je mai fata, ko kuma duk wani abu da jima suke amfani da shi na itace, lala mun gane, idan an yi amfani da shi a An yi amfani da shi aka je mai fatar, to shikenan. Shi sa nan manzala sallama ke cewa law akhastum ihabaha, ai da kun ɗauki fatar. Sai suka ce inna hamaita, ai ita dabbar mushe ce. Sai manzala sallama ya ce yutahhiru al-ma'u wal qaraz, da ruwa da kirya ko da ruwa da bagaruwa zai tsarkake ta. Imamu Abu Dawud da Imamu Nasa'i su ne suka rawaito, wanda hadisi ne hasan. Hafiz Ibn Hajar a cikin At-Talkhisul Habir, a cikin Talkhisul Habir yake cewa rawahu Malik wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Hibban wa Daraqutni min hadith al-Aliya bint Subay an Maimuna. Ibn Sakan da Hakim sun inganta wannan hadisi, sai dai a cikin isnadinsa akwai Abdullahi ibn Malik ibn Huzafa wa ummuhu Aliya. Hadisin yana da element na rauni, amma saboda shawahid ɗinsa sai kuma hadisi hasan. Muna gane? To shi wannan hadisin gaba ɗaya guda ukun da muka karanta, mun gane hadisan da suke magana akan fata. Abin da za mu koya da shi shine hadisin Abdullahi dan Abbas, ku kalle shine hadisi na farko a cikin guda uku. Umumuhu yadullu ala anna ayya ihabin dubiga faqad tahur min hayawanin tahirin fil hayati aw ghairi tahir. Hadisin Abdullahi dan Abbas na farko yana nuna cewa wato dukkan wata fata da aka jeme ta, to nan ta zama mai tsarki. Shin na dabba ne mai tsarki ko dabba ce mara tsarki? In dai an je mai fatar yayi. Wannan hadisin Abdullahi dan Abbas aka yi nuna, domin abin da ya ce ayyuma ihabin dubiga, kaga bai ce dabba mai tsarki ko mara tsarki ba. Haka ma iza dubiga al-ihabu faqad tahura. Idan mun kalli hadisin Salama ibn al-Muhabbik, shi kuma yana nuna cewa shi wannan jemewar tana tsarkake fatar mushi, dabbar take mushe ce. Idan mun kalli hadisin Maimuna, yana nuna cewa anna dibaga yutahhiru jilda shatil maita, cewa jeme fata yana tsarkake wato dabbar da ta zama mushe. To amma sai suka ce ana magana ne akan dabbobin da ya halatta a ci, dabbobin da ya halatta a ci kamar bahimatul an'am, kamar raƙumi da raƙuma da taguwa, ko kamar sa da saniya, kamar tinkiya da rago, kamar akuya da akuya. To wannan fatocin su ne ake jemewa, kuma su ne ake jemewa. Ba na manta lokacin muna makaranta allo, fatar wanda abin da muke kwanciya akan shi fatar sace kirgi ne. Lokacin kirgin fata ce aka jeme, nan muke kwanciya. An gane? To wannan fatocin duka idan an jeme su za a iya mai da su, za a iya amfani da su ya zama suna da tsarki. To sai malamai suka ce اختلف العلماء في طهارة جلد الميتة بعد دفق. Malamai suke saɓani akan fatar mushe bayan an jeme ta. Idza kanat almaytatu tahiratan fil haya, idan ya zama shi wannan mushen a rayuwarsa mai tsarki ne, yanzu kamar rago sai zama mushe, kagan an jeme fatarsa ai za a iya amfani da ita ko ai sallah ko dai wani abu, tana da tsarki. To Imamu Ahmad sai ya tafi akan cewa a'a, ko an jeme ta ba da mai tsarki ba, walau kana hayawan Tehran fi hayati, ko da shi wannan dabbar mai tsarki ne a rayuwarsa, kamar ragon da ne mana misali. Dala mana gane har sai kawo hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rangwame game da fatar mushi, cewa an yi rangwame game da fatar mushi, amma in wannan littafin nawa ya zo muku da su, kada ku yi amfani da Fatar mushe ko jijiyarsa. Kaga wannan hadisin ya hana a yi amfani da fatar mushe ko jijiyarsa, kuma hadisi ne a cikin Musnad na Imam Ahmad. Hadisi ne a cikin Musnad na Imam Ahmad. Amma in ka ɗauki Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Shafi, Abu Hanifa sun tafi akan cewa zahirin wancan hadisin, in dai an je mai fata ko ta mushe ce, in dai mushen na abin da ake ci ne, to wannan fatar ta zama mai tsarki. Kuma wannan an rawaito shi kamar yadda yake a cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, cewa an rawaito wannan daga Abdullahi dan Abbas da Ibn Mas'ud da Ata da Al-Hasan al-Basri da Sha'bi da Ibrahim an-Nakhai da Qatada da kuma Sa'id ibn Jubair da Auza'i da Layth da Ath-Thawri da Ibn Mubarak da Ishaq da kuma wata riwaya ma daga Imam Ahmad. Sannan suka ce shi wannan hadisin da suka kafa hujja da shi, wancan hadisin na Imam Ahmad da kuma da ya zo cikin Abu Dawud da Tirmidhi da An-Nasa'i da Ibn Majah, wannan hadisin akwai ittirabi a cikinsa, da haka hadisi ne da'ifi, ba za a kafa hujja da shi ba. Ma'ana dai ita fata in aka jeme ta, ta zama mai tsarki. Muna da fata kala biyu na abin da yake halali ne. Muna da fata kala biyu. Akwai fatar da yanka abin akai ba mushe ba ne, muna ganewa? Akwai fatar ko mushe. To da haka in aka jeme ta, ta zama mai tsarki, ita ma za a iya amfani da ita. Wanda dama dukan su ma da me da ta mushen da wacce ba ta mushen ba, duka za ga cewa jeme su ake a gyara su, sannan a yi amfani da su, a yi buzu da su, a yi abin nan da su. To wannan abin da ake musu ya halatta a yi amfani da su, tunda an riga an jeme su, an gyara su, an yi abin da ya kamata. Duk jini da waye da sauransu duk ya fita daga ciki, komai ya fita, ba a zargin komai a cikinsu. An gane? Da haka fata ta mushe ana jeme ta, ita ma ta zama mai tsarki, kamar yadda fatar wanda ba mushe ba ita ma ta zama mai tsarki. Na mun gane? To wannan abin da ya shafi fata kenan. Da aka duk fatar da aka jeme. To amma fatar abin da ba mai tsarki ba ne, kamar fatar alade, za ta zama mai tsarki? Ba ta zama ba. Allah mun gane? Za ta zama mai tsarki ba. To wannan shine ina jin abin da za mu karanta a daidai wannan lokacin. Ga wata fa'ida cewa hadisin Abdullahi ɗan Abbas zama karanta yana nuna cewa in dai fata an tsarkake ta ta hanyar jeme ta, to ta yi tsarki. Ka gane? Ko da wannan fatar ta abin da aka haramta ce. Haka hadisin Abdullahi ɗan Abbas ya nuna. Kuma wannan shine mazhabar Abu Hanifa da Imam Shafi'i. Amma sai dai kuma cewa sai dabbar da take ta halali ne shine zance mafi inganci. Kamar irin rago, tinkiya, akuya, ɗan taure, sa, saniya, raƙumi, raƙuma, idan aka jeme wannan fatar to ta zama mai tsarki. Amma duk abin da yake kuma ba halali ba ne, haramun ne, to fatarsa ba ta zama mai tsarki ba, fatar kare ba ta zama mai tsarki ba. Amma fatar alade, to wannan. Amma su Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i suna ganin ko da abin ba muharramul akli ne, ka dhi'bi, kamar kura, fatar ta za a yi amfani da ita. Amma zance mafi inganci ba za a yi amfani da ita ba, ita ba a ci, sai wanda ake ci, sai dabbar da ake ci shine za a yi amfani da dabbar. Ko da abun yana cikin wajen bahimatul an'am, in dai a shari'a ya halatta a ci, to fatarsa aka je me za a iya amfani da ita. Ina ganin a nan za mu tsaya. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, wanda ne kuskure Allah mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.